Kan ta'addanci da gwamnatin ƙasar nan ke cewa tana yaƙa ke ci gaba da ɗaukar sabon salo da hatta matan da ke gidaje ba su tsira ba. Masu wutsin kaya cikin lamuran al'umma na ganin ba komai ne ke sanya matsalar ke ƙara faɗaɗa ba, face dai rashin zartar da hukunci akan lokaci da kuma ƙin sanya hannu kan hukunce-hukuncen da kotuna suka yi na kisa ga waɗanda aka samu da laifi. Ɗabi'ar da waɗancan masana ke cewa rashin kishin al'umma ne zalla. Yadda jam'iyyar APC ke yi wa gwamnonin da ke shiga cikin ta albishirin cewa ba fa dole ne ta ba su tikitin takara a karo na biyu salin alin ba. Ita kuwa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP cewa take a yanzu fa ba ta da zaɓin da ya wuce ta fara yi wa 'ya'yanta makiyallar kuɗaɗen gudanarwa. Tunda a yanzu alamu sun yi nuni da cewa 'ya'yanta gwamnoni sun daina mata waccan hidima. A nan jihar Jigawa ma dai magoya bayan jam'iyyar PDP ne yake yi wa zababbun su hannunka mai sanda game da wadda suka ce sun baiwa amanar gudanar da harkokinsu da cewa su hanzarta samar da gyara ko kuma dai su tsinci talatarsa a Laraba ta hanyar yin nadama. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Babu wani babban labari a ƙasar nan daga ƙarshen makon da ya gabata zuwa yau fiye da jimamin ɗanyen aikin ta'addancin da ya afku a jihar Kano na kisan wata mata da 'ya'yanta shida, jimla bakwai kenan, a wani yanayi na tsantsan rashin imani da kuma ƙeƙashasshiyar zuciya. Dama dai wannan lamarin ya afku ne a wata gaba da ake ci gaba da cece kuce kan yi wa wasu 'yan bindiga guda 70 afuwa a wani salo da gwamnatin jihar ta ɗauka na sulhu da waɗancan halittu. Mafi yawan tambayoyin da al'ummar ƙasar nan ke yi dai game da wannan ƙuduri shine ta yaya za a gane tuban bakin muzuru, sannan kuma wani irin tasiri hakan zai yi, kuma ina makoma da haƙƙin matan da aka ciwa zarafi ta hanyar yi musu fyaɗe bayan an sace su, da kuma yaran da aka kashe wa iyaye, baya ga sauran nau'ukan cutarwa. Ko da a ranar Lahadin da ta gabata ma dai wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu masu bauta a coci 170 a garin Kurmin Wali da ke yankin karamar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Sai dai ganin yadda waɗannan matsaloli da gwamnati da hukumomin tsaro ke cewa suna yaƙa da kuma ɗaukar matakai, amma lamarin na ƙara canza salo, la'akari da wannan abu na baya-bayan nan da ake zargin waɗancan matasa guda uku da kashe mutane bakwai a lokaci guda ba tare da nuna tausayi ko kuma nau'in jin kai ba. Da ne masu fashin baki da sauran al'umma suka shiga neman dalilan da ke sababa matsalolin ke karuwa da irin matakai da ake ɗauka tun daga kan hukumomin tsaro da ita gwamnati da kuma su kansu al'umma fararen hula. Daga cikin dalilan da aka fara magana a kai dai shine rashin zartar da hukunci akan waɗanda ake samu da laifin halaka wani ko wasu da sauran muggan laifukan da suka saba wa dukkanin dokokin da ake aiki da su a yau. Ko da yake a wani ɓangaren wasu na ganin ba wai hukuncin ne ba a yi ba a mafi yawan lokuta, face dai ɗabi'ar gwamnonin da ke kin sanya hannu bisa hukunce-hukuncen kisan da kotuna ke zartarwa mutanen da aka samu da aikata laifin, kuma gashi kowa ya yarda tare da yin na'am, rashin yin hukunci ko zartar da shi da zai zame wa saura darasi ba komai yake haifarwa ba illa karuwar yawan masu aikata laifin da ke ganin koda sun yi ma ba komai za a yi musu ba. Kwamarar Bello Basi Fagge guda ne cikin 'yan gwagwarmayar da ke cewa a madaidaicin tsari shugaba ya kamata ya fi kowa nuna damuwa kan halin da al'ummarsa suka shiga. Amma kuma abin mamakin sai gashi a wannan karni gwamnoni a Najeriya ba sa son sanya hannu kan waɗancan dokoki da aka yanke na hukuncin kisa. Ko da kuwa ta bayyana a fili waɗanda aka yanke wa hukuncin sun cancanci a kashe su.
Muna zaɓen mutane waɗanda ba su san daraja, kima da martaba mu ba a matsayin gwamnoni, wanda ana maganar gwamna kusan shi ne ya kamata a ce mutum na farko wanda ya kamata ya tsayayya wajen kare mutunci, kima, martaba ta al'ummarsu, musamman in aka ce an samu salwantar rai, kamata ya fi kowa baƙin ciki tare da bibiyar wannan al'amarin don kawo wa mutane adalci. To amma sakamakon muna zaɓen mutanen da mu muke ƙaunarsu amma su ba sa ƙaunar mu, shi sa idan wannan ta'annati ya faru kake ganin ko a jikinsu daga baya ma a ce sun saki irin waɗanda suke aikata irin waɗannan laifuffukan. Abu na biyu, suna amfani da irin waɗannan miyagun mutanen wajen cimma miyagun buƙatunsu na siyasa, musamman na ta'addanci. Ana irin wannan zargin, zaka ga cewa kusan idan zaɓe ya gabato suna zuwa gidan prison suna sako irin waɗannan da suke sisi waɗanda aka yi musu hukuncin kisa. Su gwamnonin suna amfani da wannan damar tasu su sako su domin su yi musu wannan aika-aikar idan zaɓe ya Taho. Abu na uku, rashin sanin darajar kai ta hanyar yunƙurin faranta wa waɗansu ƙungiyoyi na ƙasashen waje. Sau tari zaka ji ana cewa kusan Turawa ne suka hana a zartar da hukuncin. A'a, ba haka bane. Turawa da kansu idan suna zartar da hukuncin kisa, amma me sakamakon cusa kai da ƙoƙarin faranta musu irin waɗannan ƙungiyoyin da suke nuna cewa bai kamata a kashe mutum ba, duba da irin mutanen da na gaya maka a baya cewa ba san kiman ba da darajar mu, dan su faranta wa irin waɗannan ƙungiyoyin ko da za su je maula da bara a basu wani abu, shi yasa sun gwammace a ci gaba da salwantar da rayuwar mutanensu domin su nemi suna a irin wancan ɓangaren.
Kwamarar Bello ba su yi fage kenan. Daga wannan sai mu dawo ga batun siyasa zalla, mu kuma fara da wata ganawa da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yayi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da shirye-shiryen sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC da ake sa ran zai yanki katinta a ranar Talatan nan. Ganawar wadda aka yi ta a ofishin shugaban ƙasa da ke Bila Abuja na da alaƙa ne da ƙudurin gwamnan na komawa cikin jam'iyyar APC kamar yadda sauran takwarorinsa gwamnoni suka yi a jihohi daban-daban bisa dalilan rikicin cikin gida da jam'iyyunsu suka tsinci kai, yayin da wasu kuma ke cewa tsantsar gamsuwa ne da irin ayyukan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu take aiwatarwa. To sai dai gabanin wannan ganawa tsakanin gwamnan jihar ta Kano da kuma shugaban ƙasa, an jiyo jam'iyyar APC na mai cewa duk wani gwamna da ya koma cikinta daga baya, kar ma ya yaudari kansa za a bashi tikitin takara salin alin. A'a, su kwana da sanin babu wannan zance idan ma har sun ɗauki hakan su aji. Ko da yake tuni jaridar The Punch ta rawaito wasu daga cikin gwamnonin da ake hasashen za su fuskanci wancan hukunci da ba lallai a basu tikitin takarar salin alin ba, da suka hada da gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno, sai kuma takwaransa na jihar Taraba Agbu Kefas, da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, sai kuma na Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ke shirye-shiryen shiga jam'iyyar nan gaba kaɗan. Wani mamba a kwamitin gudanarwar jam'iyyar da ya nema a saka sunansa ne ya shaidawa jaridar The Punch haka. Har ma ya ƙarin hasken cewa komawa jam'iyyar APC daga wasu jam'iyyu ba magana ce ta samun tikitin takara kai tsaye ba. Ya dai danganta da yanayin yadda lissafi ya kama, ko kuma zaɓukan fitar da gwani bayan duk wani gwamna ya bi tsarin da ake bi a tsarin dimokuraɗiyya. To wannan kenan. Daga wannan sai mu gusa zuwa jam'iyyar hamayya ta PDP mai fama da ɗimbin rikicin cikin gida tun bayan kammala zaɓen fitar da gwanin wadda zai mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, wadda har yanzu wutar waccan shugabanci ce bata mutu ba. Duk da an samu raunin da ya sabbaba ficewar da dama cikin 'ya'yanta gwamnoni da sanatoci baya ga 'yan majalisar tarayya da na jiha. Babu mamaki zirarewar waɗannan 'ya'ya nata ne ya haifar wa jam'iyyar faɗawa waƙi'ar talauci, wato fatara. Har ma ta gano cewa ba ta da wata mafita ko zaɓi a yanzu da ya wuce ajiye hular neman tallafin kuɗaɗen gudanarwa daga 'ya'yanta. Tunda ai ba abin kunya ba ne idan uwa ta roƙi 'ya'yanta ɗan abin hasafi. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai jam'iyyar ta sanar da cimma matsaya game da fara neman tallafin kuɗin daga gurin 'ya'yanta, wato mambobi daga kowane mataki. Wadda hakan zai taimaka mata wajen magance matsalar siyasar ubangida da take ganin waɗancan gwamnoni dama hakan ce ta sa suke mata cin kashi ko kuma yunƙurin sanya ta cikin aljihunsu. A cewar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, idan da 'ya'yanta gwamnoni ne ke ɗaukar ɗawainiyarta, yanzu kuma sun daina saboda wasu dalilai. To yanzu lokaci yayi da za su koma gurin 'ya'yan jam'iyya masu aƙida domin tallafawa jam'iyyar ta kai tudun man tsira da ɗari da kwabo kafin da ya zaɓen 2027 da ke tafe. A wani ƙaramin lissafi, matuƙar dai aka samu 'ya'ya masu kishin uwa aƙalla miliyan 60 daga cikin al'ummar Najeriya suka tallafa mata koda da naira 10,000 10,000 ne kacal, to babu shakka kuɗin ba kaɗan ba ne, kuma mun ga alamun hakan mai sauƙi ne a jihar Filato da Akwa Ibom. A cewar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Kwamar Ini Ememobong. Ibrahim Abdullahi dai tsohon mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ne a matakin ƙasa, ya yi wa duniya ƙarin haske manufar wannan ƙuduri.
In gobe za su ba da gudunmawa, suna iya bayarwa a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyya, kuma idan suka bayar to za su yi kishin jam'iyyar nan sosai, saɓanin abin da gwamnoni suka zo suka yi daga baya bayan sun karɓe jam'iyyar daga hannun al'umma, suka koma su ne ke tanadar ma jam'iyyar da ɗan kuɗaɗen gudanarwa, sai suka ga cewa to tasu ce ma jam'iyyar, sai yadda suka yi da ita. Wannan shi ya haifar da mu a halin da muke ciki yanzu, kuma shi ne ake ƙoƙarin a guje ma domin a maida jam'iyya a hannun mutane dama tasu ce. Idan ka dubi sunan jam'iyyar, Jam'iyyar Demokradiyya ta Al'umma.
Ibrahim Abdullahi kenan, tsohon mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP a matakin ƙasa.
Kudanan jihar Jigawa da jam'iyyar take da kujerar sanatan yankin Jigawa ta tsakiya da kuma 'yan majalisar wakilai guda biyu da kuma kujerar ɗan majalisar jiha guda ɗaya. 'Ya'yan jam'iyyar ne a gefe guda ke korafin miƙa ragamar harkokin manyan wakilan jam'iyyar a hannun wanda suke ganin babu inda zai kai ta face dai tafarkin haihuwar ɗan da ba shi da idanu. Idan kuma sun ga dama su bar tafiyar a haka, ra'ayi kenan na Kwamarar Umar Mai Shanu.
Distinguished Senator namu na Jigawa ta tsakiya, Sanata Habib Zanna, Honorable Dahir Madaki, wakilinmu na Dutse da Kyawa. Ina kira gare ku ku sani, kun ajiye mana shugabanninmu na jam'iyya, kun ajiye mana dattawanmu na jam'iyya, kun ajiye mana matasanmu na jam'iyya waɗanda suka taimake ku. Kun ɗauko wani bawan Allah a Dutse Local Gamman, sakamakon ya yi takara ya faɗi, kuka ce za ku ba shi dama domin ku taimake shi. To amma fa ku sani, wannan mutumi da kuka ɗauko fa shi fa baya taimakon ku, don hasali ɓata muku alaƙar ku yake tsakaninku da talakawan.
Amma kar a ce da ya ƙyashi ake masa dan an ga wata ya samu dama ko an ba shi dama.
Inda ƙyashi muke da tun lokacin da aka bashi mun fito mun yi magana. Tun daga lokacin da aka bashi wannan dama, ka taɓa ji wani ɗan jam'iyya ya zo ya soki wannan damar da aka bashi?
To amma kuma an rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
Ba zancen rijiya ta bayar guga ta hana ba ne, kuskure mun gano gyara ne ya kamata lalle lalle shugabannin nan namu su kalli wannan abin domin su zo su yi gyara.
Wanne gyaran ne?
Gyaran da muke so a yi shine, wannan mutumin fa yana zuba musu da mutunci a gaban talakawa, baya daidaita tsakanin 'yan jam'iyya. Hasali shi bukatarsa shine yau ya haɗa wancan da wancan, ya haɗa wancan da wancan, ba ƙoƙarin yadda zai haɗa kan 'yan jam'iyya yake ba. Wannan shine dalilin da yasa na ce ya kamata wannan shugabanni namu ku yi ƙoƙari ku yi duba na tsanaki akan wannan matsalar domin a zo a gyara. In ba haka ba za ku iya nadamar abin da kuka yi.
Kwamarar Umar Mai Shanu kenan. Ga mabiya jam'iyyar APC mai mulkin jihar kuwa, gwamna Dr. Malam Umar Namadi suke yi wa bangajiya da sannu da dawowa bayan tafiya hutun ƙarshen shekara da ya yi ƙasashen ƙetare, kamar yadda SA Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ke magantuwa.
In ƙara masa barka da zuwa, fatan an yi tafiya lafiya, an dawo jihar Jigawa lafiya, abubuwan da aka samu na alkhairi Allah ya tabbatar da shi, Allah ya sa ci gaban jihar Jigawa ne. Ƙara godiya da halarta karamar hukumar Birnin Kudu da mai girma gwamnan jihar Jigawa yayi domin zuwa buɗe katafariyar kasuwa da ubanmu, dan uwanmu, mai kishin karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Faruku Adamu Aliyu ya gina tare da bankin Microfinance, duk a ƙarƙashin jagorancin ci gaban karamar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin jagorancin Faruku Adamu Aliyu. Faruku Adamu Aliyu, Allah ya saka ma da alkhairi. Mu 'yan karamar hukumar Birnin Kudu mun gode, yara da manya, maza da mata, malamai da dukkan sauran mutane da ke karamar hukumar Birnin Kudu. A Faruku muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan ci gaba da mutunci da kima da daga darajar Birnin Kudu kake yi. Ka daɗe kana kawo abubuwan alkhairi karamar hukumar Birnin Kudu, ko muna saka cikin addu'o'i na fatan alkhairi, ko musamman matasa muna jin daɗi, muna murna, kuma za mu ci gaba da taya ka addu'a, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya tsare mutuncin ka, ya kuma tsare dukiyarka, ya kuma kiyaye, ya kawo alkhairi dubban dubban da ba su kare ba. Ina amfani da wannan dama mu ƙara kira ga masu hannu da shuni wadda Allah ba su dama irin ta Faruku Adamu Aliyu domin su yi koyi da abin da yi na ci gaba. Yanzu wannan abin da aka yi, ko mai gadi aka zo aka ɗauka shi kaɗai ya zo ya zauna a wannan gurin, ai ba ƙaramin ci gaba ne, ya kuma ɗiba a kai shi wata uwa duniya, kuma iya da damar da zai kaiwa kowace irin duniya, amma dan kishin Birnin Kudu da kima da daraja ya sa yi mana haka. Ya mutunta garinmu, garinmu ya ƙara samun ɗaukaka, daraja ta ƙara ƙaruwa. Ba abin da mu ce da Faruku Adamu Aliyu sai godiya.
SA Bashir Ibrahim Mango kenan. Kuda shi ma SA Adamu Mai Dabino Babaldu ya zo wannan fili ne don yi wa gwamnan bangajiya bisa tafiyar da ya yi tare da ɗorawa wajen ci gaba da yi wa mutane aiki, kamar da za ku ji daga bakinsa.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa barka da dawowa daga hutun ƙarshen shekara da yi, sannan kuma ya gangara ya aikin ibadar umara da shi da iyalansa. Nake masa fatan alkhairi da addu'ar Allah madaukakin sarki ya karɓi ibada, kuma Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kare masa jagoranci, Allah Ubangiji ya kare shi daga kariyarsa, Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi duniya da lahira.
Ya dawo jihar Jigawa har ma ya fara ayyuka, kuna ganin kamar wancan hutu ya bashi kwarin gwiwar ci gaba da wasu ayyukan kenan?
Gwamna kan ai shi kan ai tun da ma aka kai gwamnatin tale-tale ma a tarihi baya hutu, haka Allah ya yi shi, mutum ne kawai wanda ya tsaya da gaskiya da riƙon amana. Example ma ni fa abin da zai baka yau fa yadda kusan zubar da hawaye abu saboda wata kalma da ya faɗa. Ka san Faruku Adamu Aliyu ya buɗe wani kamfani nasa da kuma banki na Microfinance. Kalmar da yake faɗawa yake jan hankalin ma'aikatan wannan ya ce to ma'aikata ku ji tsoron Allah ku riƙe amana. Shi dai kalmar nan tasa ita ce kawai, a ji tsoron Allah a riƙe amana.
Wani zai ce taku ne na shugabanci da kusan kowa da irin yadda nasa ke tahowa.
Gaskiya na ban Allah fa ina mai tabbatar maka tun tale Daman can Dr. Malam Wannan Dan Modi haka ɗabi'arsa take, mutum ne mai amana, mai riƙon amana, mutum ne mai son gaskiya da riƙon amana. To da haka wannan bawan Allah, mu dai a har kullum muna nan muna masa fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya kare masa jagoranci, Allah ya biya masa bukatunsa.
SA Adamu Mai Dabino Babaldi kenan. Daga karamar hukumar Gumel ma dai irin wannan yabo ne muka jiyo Adam Idris na yi wa jagoran gwamnatin jihar ta Jigawa. Ko da yake ya ambato waɗanda yake ganin suna taimakawa tafiyar babu dare babu rana.
Ina wa mai girma gwamna barka da zuwa kuma barka da sabuwar shekara. Yanda Allah ya nuna mana wannan sabuwar shekara lafiya, Allah ya nuna mana bayan ta lafiya. Da kuma wannan bayi na Allah subhanahu wata'ala da suke tare da mai girma gwamna, Alhaji Hamisu Chief Press da Alhaji Umar Umar Namadi wanda aka fi sani da Umar Ragaya da kuma Alhaji Salihu Bamboy, wayanda su ne makasudin zuwan wannan nawa.
Amma wani zai ce me suka yi da ake ganin kamar hadimai na ita wannan gwamnati?
Eh to, ai sun cancanta. Na farko dai Alhaji Hamisu kowa ya san waye Hamisu Chief Press. Hamisu Chief Press ɗin na Gumel kullum mukan yi maganganu a kansa domin mai girma gwamna ya tabbatar da cewa wannan ɗa ya zakulo mana ɗan da ya dace a ƙwaryar garin Gumel. Irin fama da yake ko jika da wannan tafiyar da gwamna ya yi. Alhaji Hamisu mu mun san irin abubuwan da ya na rawar gani.
Hadimi a gwamnati kuma da ake ganin kamar aiki ne ko nauyi da ya rataya a kansu.
Ito ko aiki ne ya rataye ko nauyi a kansa, ai siyasar ma ta rataye a kansa. Kuma yin ana gadon siyasa ma ai ya gada, duk da ma dai shi limami ne. Zai yafo kuma idan ka ɗauka kamar irin wannan bawan Allah Alhaji Umar Ragaya. Shi Umar Ragaya kaga dai kowa ya san ɗan kwangila ne, amma wannan shi ne muke kira gerawa ya tafi gerawa ya dawo. Wanda da jihar Jigawa idan ka kallace ta gwamnatin baya da ta shuɗa, ai idan ka kallata ai ta yi dry. Domin me? Domin gerawa ya ja hannunsa ya ja baya, ba mu da wa'insu mataimaka a jihar Jigawa sai Allah subhanahu wata'ala albarkacin wannan gwamnatin Alhaji Umar Namadi ya zakulo mana wannan yaro mai albarka. Shi ne Umar Ragaya ɗin wannan.
Adamu Abdullahi Kiriful daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gumel kenan. Yanzu kuwa sai ƙaramar hukumar Dutse zuwa mazaɓar Chamo, inda muka jiyo Alhaji Muhammad Sarki Chamo wadda ke godiya ga gwamna Dr. Malam Umar Namadi bisa aikin hanyar yankinsu da ya ce ana ci gaba da yi.
Yau ɗin na fito daga gidana da safe sai na ga kwalta baki kirin ta wulga har ta zo cikin garin Chamo, tana nan a asibiti. To shine in ce bari ni yi tattaki in zo da yawun mutanen gidan jeji a baya ka dage gidan mai dawa garin Chamo, in zo na yi godiya ga mai girma gwamna. Domin wallahi mu dai ba shi yake bin mu, ba mu da abin da za mu biya wannan bawan Allah.
Wai duk zaɓen da kuka yi, ƙuri'ar da kuka bayar?
To ai gani ne a baya mun ba da ƙuri'o'in ya fi sau nawa, kuma ba a kallace mu da idon wannan rahamar ba, kuma gashi da wannan zaɓ, kuma mu mazaɓar mu ba a faɗuwa. Wallahi saboda biyayyar mazaɓar mu kowa aka tsayar aka kawo mana mu shi muke zaɓa, muna da shugabanni wanda suke sai mu yi mu yi kuma mu bari mu bari. Amma maka duk abubuwan da muka yi a bayan kuma yau a wannan maka zo ake mana wannan sakayyar. To muna godiya sosai ga mai girma gwamna. Kuma abin da zai baka mamaki, Dutse dama mota ce da kafa uku. Abin da nake nufi Shuwajo, idan ka bi hanyar nan ta Shuwarin zaka tafi Kyawa, ka tafi har Andaza. Idan ka zo ka bi hanya ɗaya kafar zaka tafi Fani Sau, ka tafi Karne Dindibis. Idan ka bi ɗaya kafar zaka je Larabar Tambarin Gwani nan har kwanar Fuguma. To kaga yanzu mai girma gwamna ya siyo sabuwar taya kuma yanzu ya ɗaura, ita ce wacce zaka bi Shuwarin Chamo har Isari. Yanzu mutumin Isari zai iya zuwa ya buɗe shago a garin nan ya kasuwa sai da ya gada ma ya hau mashin ya koma gida.
Alhaji Muhammadu Sarki Chama kenan. Har yanzu dai muna karamar hukumar Dutsen, inda za mu ɗauko kalaman Malam Ismail Galadimawa wadda ke yi wa gwamna Dr. Malam Umar Namadi hannunka mai sanda bisa wasu abubuwa da suke tasowa.
Kan wani kwamishina da ya zo yake soyawa 'yan kasuwar Dutse na bakin asibiti ƙanshin mutuwa da 'yan kasuwar jihar Jigawa da suke a ƙofar asibiti. Saboda duk birnin duniya ana kasuwanci a asibiti, amma wannan kwamishina ya zo ya hurawa 'yan kasuwa wuta na ƙofar asibiti bayan mai girma gwamna baya nan sai ya tahe su. Saboda wayannan 'yan kasuwa sun kai su 1000, don kana kwamishina a ce ka zo ka hura wa mutane wuta sai ka tahe su.
Ta baka ji dalilin saboda watakila ko inganta tsarin yadda su kasuwa ya kamata a yi.
Ba shi da wani dalili sai dalilin kawai so yake rusa gwamnatin mai girma gwamna Akan haka yake, ai ba zaɓaɓɓe ba ne, kawai ɗan kama ɗora ne.
Haka kuka yi da shi na Maliya?
Saboda haka muke gayawa mutanenmu na Dutse, manyanmu da zaɓaɓɓunmu su tasu soja waɗanda suke wakiltar Dutse da Sibu, ya kamata ku tahi tsaye ku kare mutuncin mutanen Dutse Local Government.
Wai na Maliya kaya yake kasawa ne ko ka shi kawai ganin abin ya kamata ai su waɗanda Abin ya shafa ya kamata a ji bakin su.
Idan ka zo ka kalli irin su Jallo, ba dama su bura a taɓa mutuncin mutumin Hadeja. Idan ka kalli irin su Bashir Mangu, ba dama su bura a taɓa mutuncin mutumin Birnin Kudu Local Gamma. Saboda haka Tasi'u Soja, kai matashi ne, ɗan siyasa ne, ka huto ka kare mutuncin Dutse. Sibu, ka huto ka kare mutuncin Dutse. Ba za mu yarda ba, bai zo ya ce a taimaki 'ya'yan talakawa ba, sai bukatarsa kawai ya zo ya rusa mutuncin 'yan kasuwa babban mun, to ba za mu yarda ba.
Malam Ismail mai lakabin na Maliya Galadimawa kenan. Daga jam'iyyar hamayya mun ji Rabi'u Jarhula na jam'iyyar ADC yana fayyace korafinsa kan wakilcin karamar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, bisa wasu dalilai da yake faɗa.
Cikiyar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa. Bisa yadda muke ganin cewa wakilci muka tura ka majalisa, kuma nauyi ne Allah ya ɗora maka na al'ummar Limawa Gabar. Limawa Gabar tana da buƙatar abubuwa guda uku, wannan sai ka kawo kanka kafa da kafa za mu zayyana ma irin waɗannan abubuwa.
Ko yankin gane?
A to ai yanki na ne, dole mu fito mu gaya masa ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa. Kuma muna ƙara tunatarwa mai girma gwamna cewa waɗannan mutanen da suka haɗa kilif suke ƙoƙarin tsige maka sifikanka, wallahi mai girma gwamna, waɗannan mutanen nan da sati 2 zan zo fasa maka wata shirye-shirye kitimurmura da suka haɗa.
Wani fa zai ce abin da har ana ƙoƙarin mantawa ko dai za ku amfani da shi saboda hamayya.
Malam, wannan ba hamayya bace, dole mai fito mu ga mai girma gwamna gaskiya. In dai ba za su tsaya su fito su yi wa jama'a abin da ya kamata ba, kuma irin wannan shirye-shiryen da suke domin su turushe mai girma gwamna, kai abin ma da yake ƙara bani mamaki, mai girma gwamna, wai waɗannan mutanen da ka ɗauko su da a cikin su ƴaƴan mai kar da ƴaƴan masu yalo, kame da su mutane, wani ma zaɓen sa inconclusive ya kayi da kyar, wai amma har irin waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin suke yunkurin tsige maka majalisa a zoren majalisar.
Abu ne da an gane ya wuce, an zama ɗaya yanzu ana harkar
Malam, ai abun nan ba zai wuce ba, dole ne mu an karar da mai girma gwamna in dai sake ya tafiya da irin waɗannan mutanen, dole sun bashi ruwa a 2027. Kuma in ka tsige waɗannan mutanen, mai girma gwamna, ina nema musu alfarmar ka ɗinko musu uniform na vigilante, a ba su ofar vigilante.
Rabi'u Muhammad Jarhula kenan. Yanzu kuma sai mazaɓar Limawa Gabas da matasan yankin ke mika ƙorafi kan bukatun da suka ce an yi musu alkawari kuma har yanzu shiru. Kamar da za ku ji a kalaman Sagiru Ishaq.
A madadin Limawa Gabas muna korafi da mai girma Tasi'u Ishaq Soja da Ciyama Sibu da kuma mai girma gwamna. Muna neman ɗauki da alƙawarurrukan da aka yi mana. Muna so gwamnati ta leƙe mu ta gano mu, kamar yankin mu Farin Dutse, Sagagi, Bindimi, Zango, an ɗauka mana alƙawarurruka da yawa wanda ba a cika mana ba har yanzu ko ɗaya ba.
Kamar waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta a wannan yankuna?
Ba mu da wutan NEPA mai kyau, kuma ya ɗauka mana alƙawari zai mana. Ba mu da masallatai, ya ɗauka alƙawarin zai mana. Muna da fama zaizayar ruwa ma, wanda a yanzu wasu gidajen ma suna nan sun tashi. Wani gidajen suna nan, wasu gonakin suna nan ma ba su noma ba saboda ruwa ya mana zaizayar ruwa. Kuma ya gani mai girma Tasi'u Soja ya ɗauka mana alƙawari zai mana, amma har yanzu mun ji shiru. Batun hanya, ba magana hanya ma.
Ana ji kuna korafin ƙarancin makamai.
Makamai gaskiya ba mu da makamai a Limawa Gabas ko guda ɗaya. Don haka muna kira da ciyama, akwai wasu kujeru da aka yi da muka ji ana bayanin cewar za a abin ɗinsu Amirul Hajjin nan. Muna kira da mai girma gwamna, akwai su wanda suka jajirce mar a Limawa Gabas, mun san su, irin su Comrade Abdulmalik Garba, muna da su. Don haka muna kira da mai gwamna girma ciyama ya taimaka mana.
Kamar kuna ganin jajirce su ya kai a basu irin waɗannan damammaki?
Saboda mai girma Comrade Abdulmalik mutum ne mai jajircewa da cikin dukiyarsa ma da yana taimakawa matasa, mai jan matasa jikinsa, bare kuma aka bashi wannan kujerar, muna sa rai da in Allah da zai mana ƙoƙari sosai 100%.
Sagiru Ishaq daga mazaɓar Limawa Gabas kenan. Shi kuwa sai kawo burtulan saƙon bangajiya ya zo miƙawa ga jagoran gwamnatin wannan jiha a madadin shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Alhaji Ibrahim Musa.
A madadin ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Musa Kale ɗan iyan karafan Hausa, muna miƙa saƙon bangajiya da saƙon lale marhabin ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCE, wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa wanda a jiya ya sauka a babban filin jirgin sama da ke Kano. Al'umma suka fito suka yi dandazo na fitowa su karɓi mai girma gwamna. Wannan ya sa mai girma shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ya turo mu mu yi saƙon bangajiya ga al'umma, musamman 'yan jihar Jigawa da ƙaramar hukumar Dutse, wanda a jiya kowa ya ga irin jaruman mutane da aka fito da su. Musamman ya zama dole mu ya jawo shugaban ƙaramar hukumar Dutse Dr. Siba Abdullahi, wanda kowa ya gani a cikin camunan guda 27, Dr. Siba Abdullahi shine ya fito da mutane har ciki har da ƙungiyar 'yan ataba aka fito da su.
Shi ma fa shugaba ne dukkanin su.
Abin da muke ai akwai shugabanni, kuma gwamna ne kowa ne, ba wai na ƙaramar hukumar Dutse bane kawai. Amma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dutse ya zama jajirtaccen shugaba wanda ya zama wajibi a matsayin mu na yan ƙaramar hukumar Dutse mu fito mu gode masa. Ya zama wajibi mu fito mu yaba dan majalisar mu na jihar Honorable Tasi'u Soja. Ya fito zama wajibi mu fito mu yaba kwamishinan ilimi.
Ilimi Professor Isa Yusuf Chamo. Ya zama wajibi mu yaba irin su Galadiman Baura, ya zama wajibi mu ga yaba irin su Honorable Shehu Umar Chamo, domin wayannan mutane sun haɗa kan ƙaramar hukumar Dutse, sun tsaya suna taimakon mutum ne a ƙaramar hukumar Dutse, sun tsaya suna fito da dukiyarsu da ƙarfinsu akan a fito a karɓi voters card domin a taimaka wa al'umma wajen gabatar da zaɓe jam'iyyar APC ta nasara, domin baka da katin zaɓe baka da zaɓe.
SA Kawu Burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Ko da shi ma Sadi Wurma zuwan sa wannan fili maganar yi wa gwamna sanada zuwa ne. Ko da yake ya ƙara da nanata buƙatar nan tasa a zaɓen 2027 game da wakilcin Dutse da Kiyawa.
Mai girma gwamna, barka da dawowa, da an je hutu lafiya an dawo lafiya da sauran ibadu, Allah Ubangiji ya sa an yi karɓaɓɓiya. Sannan muna ƙara ba da goyon baya da gudunmawa 100% ga mai girma gwamnan jihar Jigawa wanda yake yin ayyuka babu dare ba rana. Allah Ubangiji ya ƙare ma jagoranci akan niyyarsa ta alkhairi. Kuma 2027 mun tanadi ƙuri'unmu birni da ƙauyuka, mutane in Allah yadda za su saka maka da alkhairi saboda aikin alkhairi da kake yi. Sannan kuma muna ƙara kira ga mai girma uban dawakin Dutse, wannan kira-kira da al'umma suke ma, ka fito ka amsa kiran nan, domin mu mun san a ƙaramar hukumar Dutse babu wani ɗan siyasa jajirtacce wanda yake kula da al'umma irin ka, dare rana safiya ko da yaushe idan ɗan To ai mu kira-kiran da muke, in bai ansa ba ma sai mun kai kotu.
Sadiya, bari ya amsa kiran nan tukuna. Wato dai ku yanzu kawai ya ma zama wajibi a gare.
A ƙwarai da gaske, ya zama lalle sai mun ya ansa kiran mu, alƙur'an in Allah ya so ya yarda.
Kamar dalilin da yasa kuke wannan kiran, wani zai ce menene dalili, nagarta ce ko wani abu makamancin haka?
Dalilin abin da ya sa muke kiran mai girma uban dawakin Dutse ya zo ya amsa kira, saboda yana kula da al'amuran al'umma, kullun shi shidimar al'umma yake, saboda haka muke kira ka fito ka amsa kiran Dutse da Kiyawa.
Sadi Wurma daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sani na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.